Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Duniyar Mu a Yau. Shirin da ni Bakon Direba nake tafiya da ku, amma ga oga direba tare da ni, Aisha Bello Mahmud.
Barka da shigowa, ranka daɗe GM ɗinmu Malam Adamu Ismail Garki kenan, mai sauraro, wanda shi ya fara jin shirin ajiya, kuma muna tattaunawa.
Akan muna tattaunawa ne akan neman mafita akan abubuwan da suke tunkaro mu, musamman matasa, da kuma irin rashin aikin yi da ya katutu a tsakanin matasa. Jiya mun tattauna da Alhaji Ado Muhammad da wato chairman ko kuma shugaban hukumar daraktoci na gidajen Rediyon Freedom, da kuma Alhaji Sa'idu Dattijo Adahama, wanda shi ma shugaban hukumar daraktoci ne na hukumar Rediyon Jalla. To, da kuma a ƙarƙashin wata ƙungiya da ake kira Human Resources Development and Empowerment Initiative. To, a jiya sun yi bayani dalla-dalla a kan irin haɗarin da ke tattare da rashin aikin yi. Sun fito da alkalma nan na musamman na rashin aikin yi tsakanin matasa. Sun fito da alkalma na yaran da suke makaranta ta firamare zuwa sakandare, waɗanda suke ganin ake ganin wato ga yawansu, wanda tanadi aka yi musu na samar musu da aikin yi. Ba a zo kan waɗanda suka yi university, suke university ba, da waɗanda suke sauran manyan makarantu na gaba da sakandare ba, don lissafin ba sa ciki. Kuma da kuma waɗanda suka gama sakandare din, suka gama university har PhD da sauran, da kuma waɗanda su ba ma su wata makarantar ba, suna nan a zuba jinkin, wato babu aikin yi a hannunsu, kuma babu wani tanadi da aka yi na cewa an samar musu aikin yin, duk da ɗimbin irin matsaloli da ake fuskanta ta hanyar rashin aikin yin tsakanin waɗannan matasa. Matsalolin nan jiya an ɗago su, an yi bayani a kansu, na inda kwaci ya shiga da kiri-kiri da rana tsaka, yaro zai zo ya duba sa'an kakansa, ya ɗaga masa wuƙa, ya ce ya bashi waya ko kuma ya bashi kuɗi, ya ƙwace, da sauran mugayen abubuwa da suke aukuwa na fashi da makami, da wannan banditry da ake yi, wato na ta'addanci, a zuwa sace mutum a tafi da shi, a ce sai an kawo kuɗi, da duk irin waɗannan abubuwa. Matsaloli ne ga sunan jingim wanda an yi bayanin su jiya, an tattauna a kansu, an kuma nuna wa mutane illar da take ciki. Ba sai an nuna ba ma, an faɗa maka dole ne, kuma ka fahimta, ka san abin da ake ciki ne, ba wai kawai shaci faɗi ba ne, ba ma a faɗi waɗansu abubuwan ba, saboda kawai dai ana hannunka mai sanda ne don mutane su fahimta. Waɗannan matsaloli da aka bujiro da su ga su nan birjik. Su ko ta kuma wannan ƙungiya ta faɗi wato cewa za ta nemi ma data, wato tattara marasa aikin yin gaba ɗaya, a nawa ne muke da su, a yara nawa ne, mata nawa ne, matasa wanda suke sun na tsaka-tsakiya nawa ne, dattawa ma da ba su da aikin yin nawa ne, a san adadin su ma tukunna kafin a san wani tsari za a yi. Wannan abu da za a samar da shi muhimmi ne ƙwarai, ba ma kawai ga ita ƙungiyar ba, musamman ga gwamnatoci da kuma masu ruwa da tsakiya harkar rayuwa, wanda ya kamata a ce mun saita al'ummar mu ta yadda za mu ji daɗin zamantakewa da zama da samun ci gaba da aikin Allah, wanda shi ma muka yi zai taimaka mana. Muna tattauna wannan, muna wa Alhaji Ado Muhammad barka da zuwa wannan tattaunawa ta biyu nake ji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, ranke da jiya mun so jin wani abu, to mun tsallake shi ne nake son zan tambayi ɗaya daga cikin shugabannin wannan ƙungiya ya faɗa mana kafin mu zo ga bayanin yadda za a warware waɗannan matsaloli da hanyoyin da kuke da su nake hanguwa na warwarewa. Zai faɗa mana hanyoyin da za su bi a matsayinsu, yadda za su tattara wannan bayanai na rashin aikin yi a mataki daban-daban, na bayan website ɗin, Akwai matsaloli waɗansu wuraren da masu ba za a yi amfani da website ɗin ba. Shine za mu ba shi kamar minti 2 ko 3 ya yi mana ƙarin bayani. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Ado Ali Tafida, ni ne Executive Director na Human Resource. Wato daga cikin tsare-tsaren da muka yi na karɓar wannan ainihin data shine akwai hanyoyi kamar guda uku. Hanya ta farko shine amfani da ainihin website. Sannan akwai hanya ta biyu wanda shine amfani da form. Za mu bayar da forms wa mutane da ɗaiɗaiku da ƙungiyoyi wanda za su taimaka mana wurin ainihin samun wannan ainihin data ɗin. Sannan akwai hanya ta uku wanda shine mutum ma zai iya zuwa direct ya zo office ɗinmu, mu ɗauki duk information ɗin da muke da buƙata domin mu shigar a cikin ainihin data bank ɗinmu. Wannan su ne hanyoyin da ainihin muke tunanin za mu bi ko kuma muka tsara da za mu bi don samun waɗannan data ɗin.
To bana mun je mafi yawanci tambayoyin da aka fara yi, tunda an ce ana son a samu bayanai na matasa musamman dandalin Facebook ɗinmu da sauran shafukan mu, suna ta tambaya wacce hanya za su bi a yanzu haka. Kun tanadi wannan wato hanyoyi da mutum zai iya shiga kai tsaye ya shigar da bayanansa?
Yes, mun tanadi wannan website ɗin.
Yawwa. Musamman ta intanet ɗin ba?
Ta internet, eh. Mutum zai iya login in website ɗinmu, akwai inda aka sa ainihin registration, wato application na registration. Mutum in ya login ciki.
Ya website ɗin, ya sunan website ɗin?
Sunan website ɗin shine www.humanresourcenig.com.
Da maimaita.
www.humanresourcesnig.com. Wannan shine website ɗin, www human resources na www guda uku .humanresourcesnig.com. Yes. To sai shi ainihin mutum zai iya zuwa ainihin office ɗinmu wanda yake lamba 180 Gyaɗi-Gyaɗi Court Road by Sheikh Umar Kabo Street, number 180 Gyaɗi-Gyaɗi Court Road by Sheikh Umar Kabo Street, Kano. Wannan shine ainihin address ɗinmu inda muke da.
Amma mun ƙi yadda mu fito da tsarin da za mu samawa da yaran nan yadda za su yi sabulun nan da yadda ga kuma kasuwarsa, ba su da matsalar kasuwa. Amma matsalar ta mu samu gwamnatin da za ta fito mana da manufa ta cewar sai mun samar wa da yaran mu aiki. Babu manufar. Saboda haka in taya Malam Ado amsa wata tambaya da Malam Garke mishi ɗazu: me ake so gwamnati ta yi? Wace gudunmawa gwamnati za ta yi? Ƙari shine gwamnati ta yadda sai fa an zauna an yi wa Kano tsarin tattalin arziki. Manufar tattalin arziki a Kano ba mu da ita yau. Dimokuraɗiyya ta shekara 22 ɗin nan ko da uku da muke ciki a Kano dai bata zo mana da bata shigo cikin ɓangaren tattalin arziki ba. Ba dimokuraɗiyya, domin mun babu ribar dimokuraɗiyya saboda ba mu da policy. Ballantana mu samu kuma a cikin policy din mu rerayo abin da za mu yi dokoki. Ballantana mu zo da wani abu wanda za mu ce za mu fito da tsarin da nake ta tallansa na business districts, mu ce binni da ƙauye gashe da za mu yi business district. To wannan na faɗi sabulu ne ɗaya daga ciki. In hali ya yi wata ran ma sake ɗorawa a waɗansu abubuwa.
Dokta, ɗazu kana magana akan ƙasashe da dabarun da suka ɗauka suka fita daga irin halin da muke ciki a yau. To, me hangenka a Najeriya?
To, Najeriya ma an To Kano ɗin, tun da abin da bayan Allah nan suka fi da shi na Human Resource Development Empowerment Initiative ɗin nan, Kano suke zo, saboda haka zai zama Har da Jigawa zai zama community.
Ko a nan Kano? Har da Jigawa.
Ai kan tsohon Kano ce.
Kano nan ai Bauchi ma Kano ce.
Jigawa da Kano ai abu ɗaya ne.
To zan ba da misali ga wasu ƙasashe. Misali, bari mu fayar da akan harkar noma, wanda kowa ya san ya ci cikinsa ya ɗauka, in bai ci ba ciki ba zai ɗauka ba. To Rasha, mu ɗau Rasha misali.
Duk duniya kowa ya sani ba wanda ya fi su samun fitar da alkama a sayarwa a duniya, babu isu. Lokacin da suka fara wannan 1965 suka fara, suna riƙe da wannan kambun, sai a 2015 ne ya kauce musu, amma sun dawo kan turba yanzu. Masu siyan abubuwan su su ne Masar da Saudi Arabia da Taki. A nan cinikinsu na alkama ya fi. To ya aka yi suka same ta? Harkar noma ne. Ya aka yi harkar noman nan ta bujuru shine duk wani ɗan makaranta da zai rajista, ko me za ka karanta, sai ka sa nau'in harkar noma a ciki. Turanci za ka karanta, Slav za ka karanta, architecture za ka karanta, menene, sai ka ɗau wani course ƙwaya ɗaya wanda ya shafi harkar noma. Ma'ana
Mun ba sai turanci sai lissafi.
Kaga mun turanci lissafi, to su harkar noma suka ɗauka, sai ka ɗauke shi ka koya, ya zama to sana'ar da ake jin za ka samu. To shikenan, tunda kowa yana da wani daman sun ce filaye da gurin noma an bawa talaka saboda tsarin su na communism ko da sauransu, ko da yake yanzu sun fita ga wannan harkar, amma har yanzu tsarin ba su yadda ba a samu mutum ya ɗauki kamar nan da Zariya gonar su ci shi kaɗai. Amma sun yadda talakawa daga nan har zuwa Lagos in sun ce za su nome ta, sun bashi, sun ba su. Saboda haka ƙasar noma a hannun su take. Suka mai da ƙasar da yake tafi kowace girma a duniya, tunda kowa ya sani nan ko cewa Rasha ita ce mai faɗin ƙasa a duniya. Saboda haka duk inda babu kogi sai sun yi artificial wanda ake yi na man-made, wato wanda Dam sai sun yi shi.
Dam.
Duk kilomita 1000 sai an samu irin waɗannan dam dam ɗin guda 90.
Duk kilomita.
Duk kilomita.
Duk kilomita 1000.
Duk kilomita 1000 sai an samu guda 90.
Danganta ga kyakkyawar rayuwa. To saboda haka a gobe idan Allah ya kai mu, kowa ya kawo, ya karkaɗe kaɗo shawararsa, ya kawo mu har hada, in ya so mu tada kundi wanda za mu iya nuna waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin al'amuran. Sannan kuma wato aka ce shiga mai da ya rage mai haƙar rijiya, dabara ta rage ga mai haƙar rijiya. A madadin wato Alhaji Ado Muhammad, wanda shine shugaban hukumar daraktoci na ga gidajen rediyon Freedom, da Alhaji Sa'idu Dattijo Adahama, wanda shine shugaban hukumar daraktoci na gidan rediyon Jalla.
Masaka fa.
Da masaka wanda aka fi ka sani ga ni ga sana'a ta Ga talabijin ko
Da Jalla Talabijin.
Akwai Jalla Talabijin.
To ni ai ga sana'a ta wata aka fi ka
Gaskiyarka.
Da Dr. wato Muhammad Sanusi, malami a FCE Kano, da Malam Abubakar Aliyu Sagagi, wanda shine Abdulkadir ko Malam Abubakar Abdulkadir Aliyu Sagagi, wanda shine project manager na ita wannan ƙungiya ta Human Resources. Sannan akwai wato Comrade Ado Ali Tafida, wanda shine executive director na wannan ƙungiyar. Sai kuma wadda na Hajja Aisha Bello Mahmud, wadda ita ce jagorar wannan shirin. Ni Adamu Ismail da na gabatar a madadin hukumar gidan rediyon Freedom wadda ta ɗauki nauyin shirin da ke cewa bisalam.
Duniyar mu a yau.